Tambayar Bashir Abdullahi Yakasai ita ce mafarke-mafarke marasa daɗi sun dame shi, da haka ne zai riƙa karantawa?
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya mana in ka yi mafarki mara kyau, idan ka farka sai kai tofi a hagu sau uku, ka ce Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu fi manami haza an yadurrani fi dini. Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na gani a cikin mafarki na, kada ya cutar da ni a addini na.
Haka.
Sannan ka gaya wa kowa, sai ka ja bakinka kai shiru. To wannan shine abin da mutumin da yake mummunan mafarki ya kamata ya dinga yi, har Allah ya yaye masa.
Haka. Akaramukallah, wannan ya ce ya yi alkawari cewa idan Allah ya sa ya ci jarabawa zai yi azumi guda uku. Ya ce to idan abin Allah ya kiyaye kuma sakamakon ya fito cewa bai ci jarabawa ba, zai iya kyalewa ba sai ya yi azumin ba?
Dama ai ya gina akan sharaɗi, Allah in na ci jarrabawa zan yi azumi uku. Kaga mafhumul mukhalafa, in bai ci jarrabawa ba, ba zai yi waɗannan azumin guda uku ba. Wannan shi ake kira bakance.
Na'am.
Man nazara an yuti Allah falyuti'hu wa man nazara an ya'si Allah fala ya'sihi. Wanda ya ɗauki alkawari yayi bakance cewa zai bi Allah, yayi alwashi, to ya bi shi. Wanda kuma ya albashi cewa in yayi kaza sai ya saba Allah, ko sai ya sha giya, ko sai ya yi zina, ko sai ya kashe wani, ko sai ya daki wani, to wannan tunda sabo ne da ɗaukan alhaki, wannan bakancen ba a nema da wannan alwashin ka cika shi. Asali akwai hadisi bayan wannan na Sayyidina Umar da ya ce yayi alkawari zai yi itikafi na kwana guda a harami tun a zamanin jahiliya.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka cika alwashin da ka ɗauka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango wani mutum wai shi Abu Isra'ila cikin sahabbai, yana tsaye a rana, yayi shiru kuma yana tsaye, kuma ga rana na dukansa, kuma baya magana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wancan me ya faru? Aka ce wai ya ɗau alwashi ne yau ba zai shiga inuwa ba, ba zai zauna ba, ba zai magana ba, kuma azumi yake yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya shiga inuwa din, ya zauna, ya magana, ya cika azumin sa. Babu alwashi da bakance a cikin saban Allah. To me Allah zai, menene ibada ne ka ki magana in ba inda shari'a ta ce ka kai magana ba? Ibada ne ka ki zama in ba shari'a ta ce ka zauna ba? Ibada ne ka shiga rana in ba shari'a ce ta ce ka shiga ranan ba? Haka kawai ka ɗora kanka shiga rana da rashin magana da tsayuwa ba tare da nasi ko dalili ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rushe wannan. Amma da yake azumi akwai shi a shari'a, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cika azumin. To da haka kaga kenan kai yanzu ɗalibi da kai alwashi, wanda ban so kai alwashin ba haka. Kamata yayi ka bari a zuciyarka cewa Allah ya sa ka ci jarabawa zaka gode wa Allah ko da sujada kai ta godiya, ko kuma kai sadaka da nufin Allah ya baka nasara a cikin jarabawa. Kai addu'o'i, Allah ka bar nasara, Allah ka sa an ci jarabawan nan. Kuma ka dage da karatu, domin sai an yi addu'a kuma sai an yi aiki, sai kuma an dogara ga Allah. Abu uku na in mutum ya riƙe su, duk abin da ya sa gaba zai nasara. Addu'a'u wat tawakkulu wal akhdhu bil asbab ash-shar'iyya wal qadariyya. Wato ka yi addu'a, ka dogara ga Allah, kuma ka tashi kai aiki tukuru, ka bi ƙa'idar da aka bi, ka bi dokokin da aka bi na a dage ai karatu, a komai da hankali, sannan kuma a roƙi Allah, sannan a dogara ga Allah. In an yi nasara sai a gode wa Allah, in ba a yi nasara ba wataƙila rashin nasaran kuma nasara ne a cikin wani al'amarin. Don ba cin jaraba ce kaɗai take sa ko mutum ya zama abin da ya zama ba.
Na'am.
Wasu ma faɗuwa jaraba ce ta kai su inda suke. Amma da ne yake cewa zaka kasa mutane kusan kashi 5 wanda suke shiga jami'a. Akwai wanda zai gama ya yi nasara, ya samu maki, wataƙila ya samu first class. Irin waɗannan su ake ɗauka engineering, medicine, wane ne wane ne wane ne. Ba shi kenan ba?
Haka.
Waɗanda suka zo second class, shin za ka an ce sun tafi bankin, sun tafi ina ne, sun tafi ina ne, ba shi kenan ba, su ma dai sun shiga wani guri? Ko? To sai kuma a ce waɗanda suke yan third class, sai a ce to waɗannan su me za su yi ma? Sai kai ana cewa ana neman irin su a 'yan sanda, a sojoji, a kaza, a kaza, a kaza, ba shi kenan sun tafi ba? Wasu shiga siyasa, wasu kuma ma ba su ci komai ba, sai mutum je kama kasuwanci ko je kama. To ana nan ana nan, idan aka juya duniyar ta juya ta juya, sai ka tarar da waɗanda suka faɗin can da 'yan third class ɗin a hannunsu duniyar take.
Haka.
Na?
Sosai kuwa.
An ce wani aboki ne da aboki suna makaranta, shi ɗayan yana zuwa na ɗaya, shi kuma ɗayan yana zuwa na ƙarshe. Kullum shi yake faɗuwa, shi kuma wani kullum shi yake ci. Aka fito da result, wancan nasa yayi nasara, wani ko bai nasara ba. Da wannan ya tashi, wanda bai nasara ba sai je shiga siyasa.
Shi kuma wannan da ya nasara ya je karanta likitanci ya zama babban likita, ƙwararren likita. Shi kuma ya je shiga siyasa har ya zama prime minister.
Na'am.
Sai gashi an kawo masa sunayen waɗanda ake neman alfarma a ba su minista, har da abokinsa a ciki, shi ma ya zo ya faɗi sa. Shi ma yana so a taimaka masa a bashi aiki.
Kaga ya dawo ƙarƙashin.
Kai ba kai kake zuwa na ɗaya wace, yanzu kai ne na ɗayan ai. Yanzu shi ne lamba na ɗaya a ƙasar, amma a makaranta wannan ne na ɗaya. Ashe kaga kenan kada mutane su gina rayuwarsu akan cin jarabawa. Eh, lalle ka ci jaraba kai ƙoƙari, amma ka ɗauka in baka cin ba rayuwarka ta zo ƙarshe. Ka duba duk masu arzikin da ka shina, ka gaya mu wanda yake zuwa na ɗaya a makarantarsu.
Kusan dai gaskiya.
Kusan mafi yawansu ka gani arzikin Allah ya ba su ba don sun zo na ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ko?
Sai
Ko ka duba manyan 'yan siyasan garinku da suke zuwa ana bin su da manyan motoci da 'yan sanda ana musu jiniya. Ka je ka tuba tarihin su ga na ɗaya suke zuwa.
Gaskiya fa.
Nasara ce da Da hukuncin Allah.
Hukuncin Allah.
So da haka kakka karya rayuwarka don baka zuwa na ɗaya, haka je ka ɗoro a kanka abin da ya fi ƙarfinka. Ka bar wa Allah, kai dai ka iya ƙoƙarinka inda Allah ya ajiye ka. Kifi a ruwa yake, zomo a tudu yake, tsuntsu a sama yake.
Haka.
In aka ce za a yi canji, kowa sai ya sha wahala.
Gaskiya ne.
Yawwa.